Dare. Kanun labarai: Iran ta yi Allah wadai da hare-haren ƙasar mamaya a Yemen. Amurka za ta tallafa wa Lebanon da dala miliyan 14.2 domin ƙwace makaman Hezbollah. Isra'ila ta kai hare-hare a ƙasashe shida cikin sa'o'i 72. Ghana ta fara karɓar 'yan asalin Afirka da aka koro daga Amurka. Jama'a, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni lafiya. Sunana Amina Mu'azu Bako da zan karanto cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar labaran a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram da kuma Twitter, duka a Nurul Haq News ko kuma www.nuralnews.com. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin Amurka ta amince da tallafin dala miliyan 14.5 ga gwamnatin Lebanon don aiwatar da shirin ƙwace makaman rundunar Hezbollah da sauran ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba. Ma'aikatar Tsaron Amurka ta bayyana cewa kayan aikin da za a tura sun haɗa da na'urorin rushe makamai, igiyoyin fashewa, janareto da kayan sufuri domin taimakawa sojin Lebanon wajen lalata ajiyar makaman ƙungiyoyin. Matakin ya zo ne bayan gwamnatin Lebanon ta amince da shirin a jibge dukkan makaman ƙarƙashin ikon gwamnati kafin ƙarshen shekarar 2025. Wannan ya haddasa zanga-zanga a sassan ƙasar, inda wasu masu nuna adawa suka jaddada cewar makaman Hezbollah ne kaɗai garkuwar Lebanon da hare-haren Isra'ila. A ranar 5 ga watan Satumba, ministan Shi'a A ranar 5 ga Satumba, ministocin Shi'a guda biyar, ciki har da na Hezbollah da Amal, sun fice daga zaman majalisar ministoci a matsayin adawa da wannan shirin. Masu lura da al'amura sun yi gargaɗin cewa tsoma bakin Amurka cikin harkokin tsaron Lebanon na iya haifar da ƙarin rikici na siyasa yayin da Isra'ila ke ci gaba da karya hurumin ƙasar ta hanyar kutsa jiragen yaƙi cikin sararin samaniya. A Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi Allah wadai da hare-haren ƙasar mamaya kan Yemen, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 35, ciki har da 'yan jaridu, tare da jikkata sama da mutane 131, tare da jikkata sama da mutane 31, tare da jikkata mutane sama da 131. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana ƙasar mamaya a matsayin mai aikata manyan laifukan yaƙi. Ta yi kira ga Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe da su ɗauki matakin gaggawa. Isra'ila ta tabbatar da kai hare-haren a Sana'a da Al-Jawf, sannan dakarun Yemen sun kalli jirage da dama daga cikin jiragen yaƙin kafin su jefa bama-bamai. Hukumomin Yemen sun zargi ƙasar Bani Yahudu da kai hari kan 'yan jaridu ne a matsayin yunƙurin rufe bakin kafafen yaɗa labarai waɗanda suke masu fallasa ta'addancinsu a Falasɗinu da Yemen. Iran ta bayyana ta'aziyya ga al'ummar Yemen, tana mai jaddada buƙatar haɗin kan ƙasashen Musulmi wajen fuskantar mamayar da Isra'ila ke yi da yaƙin neman faɗaɗa iko. Rikicin Gabas ta Tsakiya ya ƙara ɗaukar sabon salo, inda Isra'ila ta faɗaɗa hare-harenta daga Gaza zuwa ƙasashe guda shida a cikin kwanaki 3. Hare-haren sun haɗa da Doha a Qatar, inda Isra'ila ta yi yunƙurin kashe shugabannin Hamas, amma ta hallaka mutane da dama, ciki har da jami'in tsaron Qatar, da kuma birnin Sana'a a Yemen, inda rayukan sama da mutum 35 suka salwanta, wasu fiye da 130 kuma suka jikkata. Sauran ƙasashen da suka fuskanci hare-haren sun haɗa da Lebanon, Syria, Tunisia, Yemen da yankin Falasɗinu. Isra'ila ta bayyana matakin ne a matsayin martani ga hare-haren mayaƙan Houthi da Hamas. Lamarin ya tayar da ƙarin damuwa kan tsaro da zaman lafiya a yankin. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya bayyana cewa ƙasarsa ta fara karɓar baƙi 'yan asalin ƙasashen Yammacin Afirka da Amurka, ciki har da 'yan Najeriya da Gambia. Kashin farko na baƙi 14 ya isa birnin Accra.
Yayin da hukumomin ke shirin mayar da su ƙasashensu na asali. Mahama ya ce Ghana ta amince da karɓar su ne saboda suna shiga ƙasar ba tare da buƙatar biza ba. Wannan mataki ya biyo bayan tsaurara shirin Washington na tasa ƙeyar baƙin haure daga Amurka, inda aka tura su zuwa wasu ƙasashe na Afirka. Tun da fari, Najeriya ta ƙi amincewa da irin waɗannan buƙatu daga Amurka saboda dalilin tsaro da tattalin arziki. Labaran wasanni. Yau shekaru 4 kenan da Cristiano Ronaldo ya dawo Manchester United a karo na biyu a filin Old Trafford. A lokacin wasan farkonsa, fitaccen mai kiran wasa Peter Drury ya bayyana dawowar tasa da kalaman ban sha'awa, yana mai cewa Ronaldo ya dawo da ƙwarewa da cikakken balaga shekaru 18 bayan fitowa karon farko a matsayin matashi. Ronaldo, wanda aka fi sani da CR7, ya bar babban tarihi a Manchester United tun daga shekarar 2003 kafin ya buga wa Real Madrid da Juventus. Kafin ya buga ma Real Madrid da Juventus. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai kuma da misalin ƙarfe 11:30 na safe za ku ji mu da wasu sababbin labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, TikTok, Twitter da Instagram, duk a Nurul Haq News ko kuma www.nuralnews.com domin samun sababbin labarai. Godiya ga editanmu na wannan rana, Kabir Yahaya Tsahir, da ya tattara mana labarai gami da tallafin Sa'idu Sirajo Ajingi da sauran abokanan aiki. Sunana Amina Mu'azu Bako, nake cewa mu kwana lafiya.